Jagoranmu na gaskiya, kai ne fitila haske ɗaya. Tafiya ce za mu yi ba a magajiya ko turjiya.
Ai Amina, haƙurin ne ina ta yabanki gurin haƙuri, kuma yanzu haƙurin ki zai gaza. Haba Amina. Eh, duk wata mace fa da kika sani a ƙarƙashin mijinta, sanadiyar mijinta fa za ta samu aljanna.
Shikenan mai gida, ba komai, na yi haƙuri yanzu.
Eh, jagoranmu na gaskiya, kai ne fitila haske ɗaya.
Da Allah ka ɗago sawu. Ni ba ko ina nake tunani ba irin dajin can na Dirƙilli. Akwai miyagun mutane.
Tun da muka baci wancan dajin na ɓauji, ai mun sha.
To yanzu mu je kawai.
Tafiya ce za mu yi ba a magajiya ko turjiya. Jagoranmu adali ne, yana magana ƙwallo ɗaya.
Akwai hatsari a Wannan ta ɗan fi dama dama. Zo mu bi wannan.
Jama'a na garinka sun yaba aikinka na gaskiya.
Masha Allah, la quwwata illa billah. Ina waziri, ina sarkin fada?
Kai dai.
Za mu zuba ido akan abin da yake faruwa a cikin wannan yanki namu ba.
Amin, jagoran talakawa.
Ya kamata ga duk wanda yake da dabara ko wata shawara a cikin wannan yanki namu ko wata ƙwarewa yadda za mu tunkari 'yan ta'addar da suka furnace mu a wannan yanki. Ya kace, sarkin fada?
Gaskiya.
Ne shawara ka akai?
Gaskiya, gaskiya ne.
Wasu al'umma ne marasa aiki ne, masu aikin sane suna uzura mana, sun ka addabi yankin birni da ƙauyukanmu. Rabbu.
Zabun dai Oga James. Zabun dai Oga James.
Bakaki, ya na gonku haka a nan kai da Tilo?
Sai Oga James, massa ne ya ce mu janye mu zo daga gare ka. Oga, saboda ya ce barinka daga kai sai badai akwai hatsari, shi yasa muka zo gare ka, oga. Bayan haka ya ce a tura musu da kayan aiki don na wajensu ya yi ƙasa, sakamakon ana kai musu hari daga yankin garin Madaki, Oga Jamsi.
Na ji duk abin da ka ce, Bakaki. Kuma za mu duba mu gani, saboda shi aiki dole sai da kayan aiki. Ina bar dai?
Sai oga, ina tare da kai, oga.
Za mu baka kayan aiki, ka bi daren yau ɗin nan da za mu shiga, ka je ka kai wasu masta da yaransa SD da su ƙasar gu. Dakata bar dai, dakata, tsaya inda kake. Ina Tilo?
A wuce James. A wuce James.
Kai ya kamata ka kai kayan nan.
A wuce James.
Saboda kai ka san inda malafar su masta suke.
Na ji abin da na gaya Barde ko? Kamar yadda na gaya masa, daren yau ɗin nan za ka bi da za mu shiga. Ka je ka kai wa su masta kayan nan. Kana shiga jejin safiya ta yi, kana danƙa musu kayan aiki. Riƙe da kyau.
Jama'a na garinka sun yaba aikinka na gaskiya. Haske kore duhu, jagoranmu na gaskiya, jagoranmu na gaskiya, jagoranmu na gaskiya.
Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Wannan batu naka haka yake. Allah ƙara ma yawan rai. Ni ma ga wata shawara. Me zai hana mu samu matasa masu jini a jika, mu riƙa fita tare da su? Hakan zai taimaka mana wajen cimma nasara a kansu.
Wannan shawara taka, sarkin fada, ta yi daidai. Ina waziri?
Allah ƙara maka yawan rai.
Kana ji na da kyau, waziri? Duk da na ji an ce Sankira ya dawo, to ka sanar da shi ya je ya sanar da mutane.
Eh, jagoranmu na gaskiya, kai ne fitila haske ɗaya.
Sai oga. Na ji kira na amsa, ni na san ni kaɗai ake kira ta hanyar dariya. Za a je oga. Na jiyo kira na amsa. Ai dole ce ta sa aka saka wa suna Dole Dole. Har dole ta zamanto ta amsa sunanta Dole. Saboda haka tunda na ji to dole na amsa. Sai oga.
SD, na tulo ina bakaki.
Sai oga. Ka manta da Tilo da Bakaki suna can bakin dutse.
Ƙwarai kuwa. Oke, akwai aikin da na tura su suna bakin dutsen kenan. Yau, 26 ga watan 7, shekara ta 2021, sanin kanku ne. Muna nema, ana neman mu. Muna kaiwa suka, ana kawo mana suka. Haka zalika, muna sara, ana kawo mana sara.
Wannan gaskiya ne.
Muna aikata komai, amma ba ma kisa, ba ma taɓa mata.
Wannan gaskiya ne, Master.
Don shi mai kawo mana sara da suka sai ya zaɓi inda hankalinsa ya kwanta sannan ya sara. Amma sai mu ankare, mun saba cin kasuwar dare, amma yau ta yamma za mu ci. Don haka sai mu ankare, kayanmu ya yi ƙaranci, buhunmu ya soma kwanciya. Saboda haka, kowa ya bi allansa
sai ya wanke.
Ba zan tabbatar da haka ba, saboda shi makaho bai san ana kallonsa ba
sai an dungure shi.
Mai gari ya gaishe ku kuma yana daɗa gaida ku. In Allah ya kai mu gobe Asabar, babba da yaro, mai gari yana son ganin kowa a fadan Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan dubun godiya ga Ubangijin talikai, da ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma muna godiya ga Allah da kuma al'ummar mutanen gari da Allah ya ba mu gari wanda yake kintsatse nutsatse.
Jama'a na garinka sun yaba aikinka na gaskiya.
Kuma na ji daɗi da kowa ya bayyana, ga yaranmu, ga manyanmu, ga iyayenmu da ƙannenmu da kuma mata, 'ya'yanmu da jikokinmu da kansu nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bayan godiya da ne muku da sallama da na yi, kuma ina godewa waziri da kuma godiya da nake da sannu da zuwa da muke wa Sankira da Allah ya dawo da shi kuma ya yi ƙoƙarin tara mana al'umma na garin Madaki. Dalilin da ya sa na tara ku a nan, kuma ganau ne, jiyau ne, kuma sanau ne. Abubuwan da suke damunmu a gari da sauran yankuna da suke damu. Kafin Allah ya sa ya ƙara nan mu yi ƙoƙari mu yi maganin waɗannan abubuwa da suke damu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Tafiya ce za mu yi ba a magajiya ko turjiya. Jagoran mu adali ne, yana magana ƙwallo ɗaya.
Su al'umma ne marasa aiki ne, masu aikin sane suna uzura mana, sun ka addabi yankin birni da ƙauyukanmu. Rabbi Allah.
Ko gurin ɗan uwanka. Kneel down. Ƙasa, ƙasa. Kneel down.
Uga, wanne za mu yanka? Abba ƙasar go. Ka manta ban da kisa? Ai sai dai kawai kwakwace abubuwan da yake hannunsu. In sun je gida sa ba da labari. SD.
Masta.
An kuma kana ganin za su iya mana aiki. Sai mu tafi da su can a je a ba su.
Wannan masta, ai wannan ba abin da za su iya yi ai. Kai daga kanka, kai daga kanka. Wannan ba za su iya komai ba wannan masta, ba abin da za su iya.
Yanzu SD kana nufin wannan ba za su iya mana aiki ba?
Ba za su iya komai ba masta. Wannan ba masta. Masta, kaga can wani ɗan leƙen asiri yana leƙo mu. Kamo shi.
To, sarkin fada ya kawo wata shawara a lokacin da suke makaranta. Yana faɗa kan cewa an koya musu caskiya, waskiya, ma'ana dai caskala kenan. Idan kuma Allah ya kai mu lokaci, za a samu matasa wanda zai ɗau nauyin koya musu waɗannan al'amura, a koyar da su yanda za su iya, yanda za su yaƙi waɗannan mutane. Ko kuma daga nan daga sarkin malamai, ga liman, ga na'ibi, ga kuma al'umma cikin gari du gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Don haka kowa da aikinsa.
Gaskiya ne.
Malam da liman da aikinsa a masallaci da addu'a jikin almajirai. Su kuma waɗannan da suke a gari matasa.
Gaskiya ne.
To, kuma shugaban tsagera yanzu kuma kun shigo masarauta. Don haka ni ma duk lokacin da za a fita da ni da fadanawa da 'yan banga, domin ni ba za a bar ni a baya ba. Da ni za a shiga cikin
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe. Da kai za a fita kuwa? Mu dai ma fita, ka zauna a gida ka huta, ranka ya daɗe.
Kai waziri, ba na son maganar banza, ka shiga taitayinka. Da ni za a fita.
Afuwa.
Sai a kashe kuma. Ni waye da ba zan fita in bi ku ba, ƙafa ta ƙafar ku? Don ina jagoran ku, ku ce ba za a je da ni ba. Allah ya bani jagoranci ne ba don in je gida in kwanta.
Duba ya kiran.
Duba na kiran.
In miƙe in ji daɗi a yi mun fifita ba. A'a, ni ma za a fita da ni a kiyaye haƙƙin ƙananan yara manyan gobe.
A kiyaye dukiyoyi da lafiyar al'umma shi ne jagoranci.
Gaskiya. Suka yi.
Waye koka? Ya mutu. Ko? Eh. Waye koka?
Amma baby, abincin nan ne yayi daɗi. A radin Allah.
Su mutanen naka tun da yau da karanta ba za.